Gatanan gatanan ku ta zo mu ji ta daga ni Aminu Namu. Tatsuniyar kyakkyawan saurayi wanda ya shahara a fannin kyau. Kada ku manta da danna mun subscribe gami da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora. A cikin wani gari mai suna Dakur, an yi wani kyakkyawan saurayi wanda tsabar kyawunsa mata da yawa suna matuƙar bibiyarsa domin sansa, amma shi kuma gaba ɗaya baya ta su. Abin da ya fi mai da hankali a kai guda ɗaya shine karatunsa na likitanci. Ya yi zurfi sosai a karatun boko, sai dai kuma karatunsa na addini ya yi rauni. Abokansa da yawa sun ba shi shawarar ya haɗa guda biyun, amma saboda taurin kai irin nasa ya ce lallai shi fa karatunsa na boko da yake na likitanci shi kaɗai zai baiwa muhimmanci. Ya yi karatu sosai don sai da ya shekara kimanin 28 sannan ya buƙaci yin aure. Duk da shekarunsa sun ɗan fara ja, amma yana kammalawa ya sami matar da zai aura. Mahaifinsa da yake attajiri ne ya ba shi gidan da zai zauna da sauran gudunmawar da ya kamata a ce mahaifi ya ba wa ɗansa a dukkanin wata sabga ta hidimar biki. Ya san gidan sosai, don wani lokacin ma da shi akan iya yin aiki a cikin gidan da zai zauna. Bayan an ɗaura aure, an yi komai, an yi taro, an watse, an sha biki, an kai amarya ɗakin mijinta. Fitowarsa ke da wuya domin yin wani uzuri da ya fito da shi daga cikin gidan. Bayan fitowar tasa, komawar da ango zai yi sama da ƙasa sai ya rasa gidan. Juyin duniya bai gane gidan ba. Duk inda ya nufa sai ga hanyar ba ita ya kama ba. Duk inda ya kaɗa sai ga ya yi sauyin hanya, ba hanyar da yake nema ba ce. Garin Dakur gari ne wanda aka haife shi, wanda ya san garin tun tale-tale, amma abin mamakinsa shine ya aka yi hanya ta ɓace masa, gashi kuma cikin dare ne. Safiya ta waye, ya ci gaba da laluban gida bai gani ba, ya ci gaba da lalubawa bai samu ba. Amarya ita kuma tana can tana ta faman zabga kuka, tana ta faman zabga ihu. Ta dinga shiga maƙota domin a yi mata binciken mijinta, haka dai shiru. Daga bisani kuma sai ta kirawo iyayenta domin su zo su tafi da ita. Bayan tattaunawar da iyayen amarya suka yi da iyayen ango akan menene wannan matsalar, ya bar musu ya ya yi tafiyansa, sannan kuma ya ajiye ta a gida ita kaɗai. Shin menene abin da yake faruwa? Iyayen amarya suka tambayi iyayen ango. Katsam ango yana cikin tafiyar shi sai ya tsince shi a ƙofar gidansu inda ya saba rayuwa. Shigarsa ke da wuya sai ya kacibir da iyayen wato amaryarsa. Aka zauna domin jin menene ba'asin dalilin da ya sa ya fita ya bar gida, ya bar amarya ita kaɗai tana ta faman zabga kuka. Ya zauna yi wa iyayensa bayani da kuma iyayen amarya cewar fitowar da ya yi sama da ƙasa ya rasa wannan gida nasa. Ya yi juyin duniya yana nema, amma ya rasa ta inda zai bi ya je gidansa. Don haka, haka ya kwana yana kewaye, bai sami gidansa ba. Mahaifin amarya haka ya dinga nunkufurci da ɗaukar zafi, yana faɗar maganganu cewar ta ya za a yi gidanka ma baka gane ba. Don haka aka yi ta dambarwar rigima. Nan dai mahaifin amarya ya ce lallai shi bai yadda ba a bashi ‘yarsa ya tafi da ita, tunda dama ba wata tarewa aka yi ta ku zo mu gani ba. Ba zai yadda a kira masa ‘ya da bazawara ba. Dole babu yanda aka iya, Haka aka warware wannan aure a take a nan kamar yadda aka ƙulla shi. Washe gari, kamar yadda mahaifin ango ya fusata, haka ya bazama domin nemawa ango wani auren. Aka sha biki kamar yadda aka yi a baya, haka aka kai amarya zuwa ɗakinta. Ango, kamar yadda ya ƙara yi a wancan karan, ya fito ya ƙara rasa hanyar komawarsa ta cikin gida. Juyin duniya, amma fa bai samu cikin gidan nan ba. Nan dai ya tsaya ya nazari, ya fara cewa to shi fa bai gane wannan al'amari ba, zai wahala ba hannu aka sa masa ba. Dama kuma can kafin a yi bikin, iyayen yarinyar sun yi kashedi cewar kaffa a yi wannan aure ya ce musu ya rasa hanya, domin su ma ba za a wanye da su lafiya ba. Haka ya ta faman wawake domin ganin cewar ya koma cikin gidansa. Duk gidan da ya tsinta ya gani sai ya tura kai ya shiga, sai ya tarar da gidan wayan babu kowa. Duk gidan da ya kacibir da shi sai ya banka, sai ya ga gidan babu kowa. Haka ya ta kewaye, amma duk da haka ya rasa hanyar da zai bi wato ya je gidan nan. Kafin ya ankara ya koma gida, iyayen amarya tuni sun tunzura sun zo har ma an raba aure. Saboda tsabar baƙin ciki da uban ya yi, sai da ya shafe wani lokaci bai ƙara saurararsa ko kuma neman masa aure ba. Can daga can mahaifin nasa sai ya ƙara yunƙurin nema masa wata matar da zai aura. Haka mahaifin ya yanke shawarar cewar in dai an yi wannan aure to ba za a yadda a bar shi ya tafi shi shi kaɗai ba. Dole ƙafarsa ƙafarsa shi zai raka shi zuwa cikin gidansa, ya kai shi har gida sannan ya dawo. A wannan lokaci ya hana shi zuwa ko'ina har sai da aka ɗaura aure aka kai amarya ɗakinta, sannan ya tasa shi a gaba zuwa kai shi cikin gidansa. Fitowarsu ke da wuya suna tafiya a kan hanya, suna tafiya ɗif sai hanya ta ɗauke musu, suka rasa hanya, suka yi cako-cako, sun rasa ina za su nufa su ɗauki kan hanyarsu. Haka dai mahaifin ango ya ce ashe ashe dai ba laifin ɗansa ba ne ba, akwai wani abu wanda yake faruwa a cikin wannan al'amari a game da wannan ɗa nasa. Tabbas hannu aka sa masa. Ya tambayi ɗan nashi, ɗan nashi ya nuna bai san komai akan wannan al'amari ba. Kawai dai abin da ya ce, ya ce baba, ina tunanin maƙiya ne kawai suka sa ni a gaba. Ya ce to shi kenan ba matsala, Allah ya kai mu zuwa safiya. Kafin safiya ta yi su koma gida, su ma can iyayen amarya sun je sun ɗauki amaryarsu kuma sun sa an raba wannan aure. Haka ango ya dinga cin baƙar wahala. Duka garin ba wanda ya ƙara yadda ya bashi auren ‘yarsa. Gani yake duk wanda ya bashi auren ‘yarsa a daren farko ake wulaƙanta musu yarinya. Shi kuma ango shi kaɗai ya san abin da yake faruwa a tattare da shi. Nan fa aka yanke shawarar cewa ya kamata a baza malamai domin yin addu'a don ganin wannan al'amari ya gyaru game da abin da halin da ango yake ciki. Bayan watanni, uban ya gaji, shi kansa ango ya gaji. Haka dai mahaifinsa ya ƙara nema masa wata yarinyar. Aka ɗaura aure, aka yi biki, aka kai amarya. Sai dai wannan karan ita kanta mahaifiyar ta ce ba za a yi ba ita ba, don haka da ita da mahaifin da ango za su sa shi a gaba domin kai shi ɗakinsa. A nan dai hanya ta ƙara ɓace musu. Nan suka yi tunanin cewar lallai aikin malaman da suka sa samsam bai yi ba. Haka al'amari ta rincaɓewa ga iyayen ango da kuma dukkanin iyayen amaryar da za a ɗaurawa wannan ango aure da shi. Nan dai aka zauna, iyayensa suka yanke shawarar cewar to kawai wannan al'amari a je a nemi malamai na gaske su yi duba kuma su yi aiki akan wannan al'amari.
Aka je aka samu wani babban malami, aka gaya masa dukkanin abin da yake faruwa. Nan malamin ya bigi ƙasa, ya duba ya ga dukkanin abin da yake faruwa ga wannan kyakkyawan saurayi. Ya gaya musu cewar wannan kyakkyawan saurayi aljana ce ta aure shi, saboda matuƙar kyan da yake da shi. Ba ma wannan ba, ya ƙi auren kowa, dukkanin wacce ta zo sai ya bijire mata ya nuna shi sam ba haka ba. Don haka ita kuma ta yi wannan yunƙuri domin ganin ta aure shi. Malamin ya ce amma akwai wata hanya da za a iya bi, za a iya cimma nasara. Ya ƙara dukan ƙasa, ya ce bari in tambaye ta, in ji da me da me take buƙata domin rabuwa da wannan ɗa naku. Malamin ya gaya musu dukkanin abin da take buƙata. Ta gaya musu cewar za su iya tafiya bayan wasu shekaru idan har ya gyara halayyarsa, to komai yakan iya dawowa daidai. Ya je ya ci gaba da bin umarnin iyayensa da dukkanin abin da suka sa shi ya yi ƙoƙarin aikatawa. Haka ya koma gida, ya zauna ya wa iyayensa hidima da dukkanin abin da suka sa shi shi yake yi. Ya koma yi musu biyayya sau da ƙafa, kullum aikace-aikace daban-daban babu wanda baya wa iyayensa. Iyayensa ba su damu ba, su dai farin cikinsu ɗansu ya yi aure ya zauna kuma cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya. Bayan shekara 7, haka mahaifinsa ya ƙara lalubawa domin nema masa matar aure. Aka yi sa'a aka samu wata wacce ita ma ta daɗe ba ta yi aure ba. Hakan ne ya sa iyayenta suka yadda ma har suka ba shi aurenta. Aka zo aka yi biki, aka kai amarya ɗakinta. Aka zo wajen tafiya kai ango, da malamin da mahaifiyar da kuma mahaifin ango. Aka runguma domin zuwa kai ango ɗakin matarsa. To nan dai an yi sa'a an dace, sun je sun sami gidan suka je suka ajiye ango. Kaga kenan bin umarnin iyayensa da aljana ta faɗa ya yi tasiri kuma ya yi amfani. Shi yasa aka ce kada mutum ya dinga bijirewa umarnin iyayensa. Duk abin da iyayensa suka sa shi to ya dinga ƙoƙarin yi da kuma aikatawa. To masu kallonmu da sauraronmu, wane darasi kuka ɗauka a cikin wannan tatsuniya tamu? Ni dai na ɗauki babban darasi na bin umarnin iyaye yana da matuƙar tasiri da amfani a cikin rayuwarka. Idan wannan tatsuniya ta yi muku daɗi, ku ci gaba da danna min subscribe gami da alamar ƙararrawa, domin hakan ne yake bani dama da kuma ƙarfin ci gaba da kawo muku tatsuniyoyi na daban-daban har suke zuwa gare ku da zarar na ɗora. Daga ni Aminu namu, ku biyo ni ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo da saurare da yara baki ɗaya. Na gode.